Barkanku da zuwa Just Ameera Hausa TV. Dan wannan ne zuwan ku channel ɗina na farko, ku danna mun subscribe tare da kunna alamar ƙararrawar sanarwa domin a sanar da ku a duk sanda na ɗora bidiyo.
Episode 3. Cak ta riƙe hannunsa tana tsaye, ko alamar tsoro babu a idonta, ba dai shakkansa. Cikin fushi ya sanya ƙafarsa yana ƙoƙarin kwashe ƙafarta ta faɗi ƙasa. Ba ta yi wata wata ba, ta wanke masa fuska da kyakkyawan mari. Cike da izza ta ce, "Da Jehan kake magana, ɗiya ta farko wajen." Sai kuma ta yi shiru tare da wurgi da hannunsa da ta riƙe. Tana jin tsaki ta wuce ta nufi hanyar shiga gidan su Sadiq. Mamaki ya hana Fadil motsawa daga inda yake, ya dafe kumatunsa yana kallon tare da shige gidan su Sadiq. Shi kanshi Sadiq da ke baje a ƙasa, mamaki ya hana shi miƙewa, sai zancen zuci yake. ‘Yar ƙaramar yarinya kamar wannan har ta iya sa hannu ta mari namiji babba kamar Fadil? Babu shakka ba ko tsoro a idonta. Wace wannan yarinyar? Gaskiya ina sanin wace ce ita, don wannan irin ƙarfin gwiwar da ƙarfin hali nata ba haka kawai ba. Daman kuma 'yan unguwar nan suna ta magana a kansu kan ba su yi kama da talakawa ba. To su waye su? Wace ce ita? Haka Sarki ta jera wa kanshi tambayoyi da ba shi da amsar su. Shi kanshi Fadil tambayar da yake wa kansa kenan. Wace ce Jehan da har za ta iya marinsa? Babu ko shakka bare ɗarɗar. Gaba ɗaya matasan da ke wajen suna buga ƙwallo sun sha mamakin Jehan ba kaɗan ba, kasancewar sun san halin Fadil, bai da wasa, yana da zafin rai, ga cin zali da mugunta. Da yawan 'yan unguwa suna tsoronsa. Yau mace ta mare sa a gaban jama'ar unguwa, ta yarinya kin shiga uku, sai dai mu ce Allah ya ji kanki. A gefen Jihan kuwa, tana shiga gidan su Sadiq ta yi karo da kanwar Sadiq a bakin ƙofa za ta fito, hannunta riƙe da murhun da take suyar awara a ƙofar gida. Dan baya kaɗan yarinyar ta yi tana faɗin, "Sannan ki da zuwa." Ko kallon inda take Jihan ba ta yi ba, ta wuce ta shige cikin gidan. Tana shiga ta tofar da yawo, ganin gidan caɓa-caɓa da ruwa. Shiru ta tsaya kusa da rijiyar, ta kasa ɗiban ruwan don bata iya ba, kuma ta ga abun ɗiban ruwan yana da girma. Shiru ta yi tana ƙarewa gidan kallo tana kwaɓa fuska. Tana tsaye amaryan baban su Sadiq ta fito daga cikin ɗakin, shirye cikin atamfa doguwar riga. Ta yi kyau ba ƙarya. Kallon sama da ƙasa Jihan ta mata kafin ta ce cikin harshen Turanci, "Ke, zo ki ɗiba min ruwan nan." Waro ido waje amaryan baban su Sadiq ta yi, ta ɗan juya baya don ta ga ko dai ba da ita Jihan take ba, ko akwai wata a bayanta. Ganin ba kowa ne yasa ta dawo da kallon ta kan Jihan. Kallon banza Jihan ta mata tana faɗin, "Ke da ke nake, ki zo ki ɗiba min ruwa na ce." Kallon uku goma amaryan baban Sadiq ta mata kafin ta ce cikin harshen Turanci ita ma ta ce, "Ke, kina da hankali kuwa? Ni ke cewa na ɗiba miki ruwa? Kin san wace ce ni kuwa?" Dogon tsaki Jihan ta ja kafin ta ce, "Na gode Allah, ashe dai akwai masu jin Turanci a ƙauyen nan. Ke ni ban tambaye ki ke wace ce ba, kuma ban nemi sanin ke wace ce din ba. Ruwa kawai na ce ki zo ki ɗiba mun, ban son hayaniya." A fusace amaryan baban Sadiq ta nufo Jihan da nufin wanka mata mari don ta mata rashin kunya. Zuba mata ido Jihan ta yi tana mata kallon mahaukaciya ai ta ƙaraso wajen. Ganin babu alamar tsoro a fuskar Jihan ne yasa amaryar ta ja birki tana kallon ta daidai lokacin da Sadiq ya shigo gidan. Da sauri ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Amarya, lafiya?" Kallon sama da ƙasa amarya ta yi wa Sadiq kafin ta ce, "Ban sani ba." Sannan ta juya cikin harshen Turanci ta ce da Jihan, "Ke ɗauki botikin ki ki bar gidan nan, kuma daga yau kar na sake ganin kafar ki wai da sunan kin zo ɗiban ruwa gidan nan. Kina ji na ko?" Guntun tsaki Jihan ta ja kamun ta ce, "Da ba a san raina na zo ɗiban ruwa gidan nan ba, amma tun da kika ce haka, to ki sani daga yau kullum sai na zo ɗiban ruwa, in ga uban da ya isa ya hana ni." Ganin Jihan ba za ta daku a hannunta ba ne yasa ta juya fuhu ta wuce ɗaki tana masifa. "Wallahi bari shi ma baban Sadiq ya dawo, dole ya hana ki zuwa gidan nan. Har kamar ni ina faɗa yau wata tana bani amsa, ni da duk gidan nan shakka ta ake, na san maganin ki." Kallon Sadiq Jihan ta yi kamar da ce, "Wace ce ita? Kin manta ne? Na ce miki bana jin Turanci," Sadiq ya bata amsa. Guntun tsaki ta ja kafin ta ce, "Waye ne ita?" Murmushi Sadiq yayi yana faɗin, "Cewa za ki yi wace ce ita?" Kallon sama da ƙasa ta mata kafin ta ce, "To koma me, tun da ka gane me nake nufi, kawai ka bani amsa. Ita ma maman mace." Waro dara daban idon ta waje Jihan ta yi, ta sanya hannu tana gwada tsawon amarya a iska tana faɗin, "Ta yaya za a ce wannan 'yar yarinyar, 'yar ƙaramar yarinyar ta zama mamanku, ba ma sistan ku ba?" Hannu Sadiq ya sa ya ɗauki guga ya fara ɗiban mata ruwa yana faɗin, "Eh, matar babanmu ce, da ita da maman yarinyar da take waje tana suyan awaran nan duka matan babanmu ne." "Me yasa babanku zai auri wannan 'yar ƙaramar yarinya? A gani na fa kamar ka girme ta." "Eh, na girme ta, Kawai dan iyayenta na da kuɗi ne sai ta ce babanmu take so, shine aka aura masa ita. Bana jin yana son ta, amma dai ni ban sani ba tunda ba shiga harkan su nake ba. Ya kai ƙarshen magana daidai lokacin da yake juye mata ruwan gugan ƙarshe a cikin botikin nata. Shiru Jihan ta yi don ba abin da ta gane a zancen Sadiq, bayan cewa amarya mamansu ce, matar babansu. Ɗaukan mata ruwan yayi yana faɗin, "Mu je na kai miki gida." Wucewa gaba ta yi da sauri ta fice daga gidan tana tofar da yawu. Bayan ta Sadiq ya bi yana mai farin ciki, ko ba komai yau Jihan ta masa magana. Ko da ta fito, duk matasan da ke buga ƙwallo da su Sadiq ɗazun ba sa nan. Sun watse, kowa ya kama kansa. Wucewa ta yi abunta tana hararar masu wucewa a hanya. Babu ko sallama ta faɗa cikin gida. Yadda ta bar su Umman da Goggo da maman Sadiq, haka ta dawo ta same su. Saman kujerar da ta tashi ta koma ta zauna tana turnuƙe fuska. "Jihan, ina ruwan kuma?" cewar Mom. Turo baki ta yi kamar bido ta ce, "Wannan ƙazamin yaron yana kawowa." Riƙe haɓa Goggo ta yi za ta yi magana Sadiq ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Da fara'a Mom ta amsa masa tana mamaki, yanzu dama Sadiq Jihan ke cewa dai ƙazamin yaro. "O Allah, mama, aina, mama, ina zan juye muku ruwan?" Sadiq ya tambaya. Ƙaƙalo murmushin dole Mom ta yi kamun ta ce, "Ajiye min a kicin, babana." Da azaman sai ya ƙarasa kicin ɗin ya ajiye ruwan ya fito, daidai lokacin Gwaggo ke tambayar Jihan, "Wai babyn Daddy, me ya faru kike ɓata rai haka? Menene?" Murmushi Sadiq ya ce, "Ita da amarya ce, ban dai san me ya haɗa su ba. Na shigo na samu amarya ta nufo ta za ta buge ta." Mom na ƙoƙarin yin magana Gwaggo ta riga ta a kule ta ce, "Wace amarya kuma? Giya ta sha ne da za ta ce za ta bugi baby Jihan?" Kallon mamansa Sadiq ya yi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, Gwaggo." Miƙewa Gwaggo ta yi tana faɗin, "Ba wata zancen haƙuri, sai na ji dalili. Akan me za ta ce za ta bugi Jihan?" Shiru maman Sadiq ta yi, ita kuwa Mom mamaki take, wai da duk wahalar da suka shiga Gwaggo bata sauya ba akan Jihan. Cikin sanyin murya Mom ta ce, "Anti Aisha, ki yi haƙuri mana tunda bata buge ta ba." A fusace Gwaggo ta ce, "A'a, gaskiya ba zan haƙura ba. Idan na bar ta gobe ma za ta sake yunƙurin taɓa ta ne. Gwara na dakatar da abin tun yanzu. Kai Sadiq, mu je in ga wacce isasshiya ce wannan. Matar babanmu ne," Sadiq ya bata amsa yana kallon mamansa. "Dan matar babanku ne sai ta yi yunƙurin taɓa Jihan? Tana da hankali kuwa?" Shiru suka yi gaba ɗayansu. Ita dai Mom ɗin, Mom idan da sabo ta saba da halin Gwaggo da Jihan. Dawo da kallonta ta yi kan maman Sadiq Gwaggo ta yi tana faɗi, "Zan haƙura ne kawai saboda mutuncinki da kirkinki, amma ku faɗa wa baban Sadiq ya jawo matarsa kunne. Idan ta kuskura hannunta ya taɓa jikin Jihan, to wallahi za ta yi da na sani mai girma a rayuwarta." Ta kai ƙarshen magana tare da koma ta zauna tana ɗaura fuska. "Mom, zan iya tafiya ko in ƙaro muku ruwan?" cewar Sadiq. Girgiza kai Mom ta yi tana faɗin, "A'a babana, ya isa, muna godiya sosai, Allah ya albarkaci rayuwarka." "Amin Mom, amma dan Allah Mom, idan kuna buƙatar ruwa ku kira ni, zan ɗiba muku. Ban son Jihan ta rinƙa zuwa gida. Dan amarya ba ta da mutunci ko kaɗan, gashi duk gida ba wanda ya isa ya mata magana. Dan tana taƙama baba zai iya komai a kanta. Zai iya koran kowa a gidan saboda ita, shi yasa take abin da ta ga dama." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa ya fice daga gidan. Kallon maman Sadiq da kyau Mom ta yi, damuwa ne ƙarara bayyana akan fuskarta. Allah sarki, ga ta mace mai haƙuri da kamala. Maman Sadiq, abin da Sadiq ya faɗa haka ne? Gyaɗawa Mom kai maman Sadiq ta yi kafin ta ce, "Haka ne." Miƙewa Jihan ta yi ta wuce ɗaki, a ranta tana faɗin, ko me su Gwaggo kuma suke cewa oho. "Maman Sadiq, me yasa hakan to? Ba ke ce uwar gida ba, ko dai akwai wata ce kafin ke?" cewar Gwaggo. Shiru maman Sadiq ta ɗan kafin ta fara magana a nutse. "Da farko ni kaɗai ce a wajen baban su Sadiq. Daga baya ya auro maman Hanan. Lokacin da ta zo gidan, ba irin cin kashin da bata min. Shi kuma baban Sadiq yana biye mata. Ranar girkin ta za ta yi girki ta hana ni. Ni da Sadiq haka ina ji ina gani, idan na masa magana sai ya ce to shi ina ruwansa. Na ansa da kaina mana, kuma yana sane ba iya faɗa da ita zan yi ba. Dan ta fi ni tsawo da ƙiba. Wani lokacin Sadiq idan ya ga abin da take min yayi yawa sai ya shiga ɗaki ya yi ta kuka don yana tsoron yin magana. Ya san halin babansa, zai iya korinsa daga gidan. Shi ba korinsa da za a yi ne damuwarsa ba. A'a, tafiya da zai yi ya bar ni, bai san me zai iya faruwa da ni ba. Gwara masa ya zauna na kallo na, idan da wani abu abun da ya fi ƙarfi na ya zo sai ya tare min." Haka muka ci gaba da rayuwa cikin wahala ga talauci har ta kai ta kawo baban Sadiq ya daina bani abinci, ya daina shiga ɗakina, ya daina kula ni kwata-kwata. Saboda haka Sadiq ya ajiye makarantarsa daga firamare 5 fara koyon aiki.
Garejin bayan layin nan. Yana aiki, idan ya samu kuɗi yana ciyar da ni. Da ikon Allah, Allah ya bani ciki, na sake haifan Yusuf. Daga nan ban sake samun haihuwa ba har yau. Tun daga lokacin har zuwa yanzu baban Sadiq bai sake kusanta ta ba. Shi ma Yusuf haka ya taso cikin wahala da uƙuba maman su Hanan. Tun yana yaro take bashi wahala har Allah ya sa ya girma. Kwara Sadiq ma ya samu karatu kaɗan zuwa aji 5 na firamare. Shi Yusuf ko kaɗan bai samu ba, kasancewar babansa bai da ƙarfi. Dama bai da ƙarfin riƙe mata biyu, kawai jaraba ce, ni kaɗai ɗin ma da ƙyar yake iya ciyar da ni sau biyu a rana. Amma haka ya rufe ido ya ƙara aure. Sadiq yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kula da ni da ƙaninsa. Muna a haka har maman Hanan ta samu cikin Hanan, yarinyar nan da take tuyar awara a ƙofar gidanmu. Ita ma tun daga kan Hanan bata sake haihuwa ba. Sai dai abin mamaki, ita Hanan tana da hali mai kyau ba kamar na mamanta ba. Muna cikin wannan wahalar ya zo mana da wani zance, wai an bashi mata, wata 'yar mai kuɗi ce, ta shi ta ce shi take so, don haka aure zai ƙara. A lokacin na yi ƙoƙarin na nuna masa illan hakan, ya ƙi yarda. Da na matsa masa ya ce to na tafi gidanmu. Jin hakan ya sa na yi shiru na ƙyale sa, kasancewar ba ni da uwa. Mahaifiyata ta rasu kuma ba zan iya tafiya na bar su Sadiq ba. Yarinyar da ya ce zai aura yarinya ce ƙarama, ba ta wuce sa'ar Sadiq ba, don ba ta wuce shekaru 23 ba. Sadiq ma ya ɗan girme ta. Na nuna masa illar abin amma ya rufe idonsa, ya ƙi, shi ya ga kuɗi. Dama gidan da muke ciki gidan haya ne a lokacin, sanadiyar auren yarinyar babanta ya siya mai gidan ya dawo mallakinsa. Yarinyar nan tun da ta zo shi kenan baban Sadiq ya tattara mu daga ni har maman Hanan ya watsar. Dama ni ya daɗe da watsar da ni. Ya tattara ya koma ya tare a gindin yarinyar nan, sai abin da ta ce yake yi. Ko waje ta ce kar ya fita, to fa baya taka ko ina. Dama ba wani sana'a yake yi ba, itace yake siyarwa a ran bayan layin mu. Baban yarinyar ya saya masa kaya da yawa da abubuwan amfani, sannan ya gyara ma yarinyar ɗakinta. An mata ciki da falo har da fenti. Gashi yarinyar ta zo da abubuwa da yawa, har da su kayan kallo da su gas da kayan abinci na zamani. Kullum za ta girka kaji da shinkafa, ba ta taɓa tsammana ba. Sai dai ta ci ta rage wa baban Sadiq ya fito waje idan ba wuta yana cire ragowar yana washe baki. Ni ko a jikina, don Sadiq yana iya ƙoƙarinsa. Wani lokacin idan ya samu kuɗi a kayan su sosai, har kaza ne ma yake siyo min gasasshe mu ci da shi da Yusuf. Ba wa maman Hanan da Hanan ɗinta. Maman Hanan ma ta kasa jurewa, shine ta fara sana'ar awara a ƙofar gida don su ciyar da kansu. Baban Sadiq ya sallama mu, ba ruwansa da mu. Baya ba mu ci, baya ba mu sha, bare sutura, ko idan ba mu da lafiya ya nema mana magani. Kwata-kwata ba ruwansa da mu. Mu da babu duk ɗaya a wajensa. Daga ni har maman Hanan ya fita sabgan mu. Ko mutuwa za mu yi mu mutu, shi ba ruwansa. Kullum yana wajen amaryarsa. Gashi yarinya ba ta da kunya, ga masifar bala'i. Da rashin kunya ta ya motsa, sai Sadiq na min wankin kaya, sai ta kwaso nata ta zuba masa ta ce ya wanke. Idan ya ƙi sai ta sa baban shi. Shi kuma gudun ta sanya babansa ya sa sai ya ansa wankin nata ya wanke mata. Yusuf ne dai baya ɗaukan iskancinta, dan shi yana da zafin rai sosai ga saurin fushi. Sau biyu babansa na korinsa daga gida saboda ita. Sai na je na ba wa amaryarsa haƙuri, sannan ta sa babansa ya haƙura ya bar sa ya dawo gidan. Sau biyu wallahi yana korinsa. Ni kuma ba zan iya ganin sa yana yawon neman wajen kwana gidajen abokai ba. Gwara dai duk wuya ya zauna a gabana ina kallon sa. Yadda rayuwar yanzu nan ya lalace, yaro na gaban ka ma ya ka cika bare baya idonka. Shi yasa ma bana damuwa, nake zuwa na zube a ƙasa na roƙi amarya ta sa babansa ya haƙura ya bar shi ya dawo. Sai dai da kuke ganin nan, sai dai in ce Allah ya bawa yaran nan aljanna. Wannan murmushin da ke kan fuskarsa a kullum dan dole yake yin ta. Idan kuka tona ciwon da ke cikin zuciyar yaron nan, sai kun yi masa kuka. Ta kai ƙarshen magana tare da goge hawayen da ke idonta. Taɓɗijan, lallai maman Sadiq kina cikin jarabawa. To Allah ya baki ikon ci. Wannan wani irin zalunci ne? Duniya ina zaki da mu? Ya za a yi ba za mu rinka fuskantar fushin Ubangiji ba? Irin wannan zalunci har ina? A ce mutum sai son abin duniya, ka haifi yara ba ruwanka da su, ba ruwanka da cinsu, ba ruwanka da shansu, suturansu, bare tarbiyyarsu, ka zubar da su har ma da matanka. Wannan wani irin abu ne? Wannan zamani Allah ka kawo mana sauƙi, cewar mom. Amin, maman Sadiq ta amsa da shi. Ita dai Gwaggo shiru dai, abin duniya sun taru sun mata yawa. Shiru wajen yayi, ba wanda ya sake magana. Ita kuma Jihan tana ɗaki tana latsa waya. Kano. Da sallama Dakta ya dawo falon.
Jeli na zaune a wajen da ya bar ta rungume da dolinta har bacci ya fara ɗaukanta. Jin sallamar tasa ne ya sa ta yi saurin waro idon ta waje tana faɗin, "Welcome, uncle." Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Yawwa Jelin daddy." Ya kai ƙarshen magana tare da zama a gefenta, ya sanya hannu ya ansa dolin, ya haɗa mata allura ya fara mata. Kuka Jeli ta sa tare da runtse idonta tana faɗin, "Wayyo Allah na." Da sauri doctor ya ɗago kansa yana faɗin, "Lafiya, Jeli?" Cikin kuka ta ce, "Uncle, dan Allah ka yi wa Dolly allura a hankali, kaji? Na san yanzu tana jin zafi." Kallonta da kyau yayi, tsabar haushi kamar ya kwashe ta da mari. A ransa yana faɗin, "Wallahi ba da ban kyamarar da ke falon nan ba da kin sha mari. Ɗan iskan yara, iyayenku sun lalata ku da rashin aikin yi irin na iyayen naku. Yanzu ubanki ya sa wannan hauka, ga talakawa can suna kwana da yunwa, ba irin kuɗin da baya kashewa akan wannan ɗan iskan karan, duk saboda ke, shegiya da wani fuska kamar an yi ɓarin kunu a cikin ƙasa." Da sauri ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ya ce, "A'a Sadiq, kai kanka ka san Jeli kyakkyawa ce ajin farko." Tsaki ya ja a ransa tare da danna alluran da ƙarfi ya yi wa Dolly har sai da ta fasa ihu. Da sauri Jeli ta miƙe jin kukan Dolly, ta idonta a rufe ta nufi bene tana kuka tana faɗin, "Uncle, idan ka gama ka kira ni." Yana ƙoƙarin jan tsaki sai ya tuna akwai kyamara a falon. Hakan ya sa yi wa Dolly aiki mai kyau ba dan ya so ba. Bayan ya kammala komai ya sake Dolly. Da gudu ta haura sama ta bi bayan Jelly tana yar ƙara. Miƙewa doctor ya fice daga falon yana jin tsaki a ransa yana tunano irin kyan Jelly. Ita kuwa Jelly tana shiga bedroom ɗin daddynta ta haye katafaren gado ta kwanta tana kuka tana yi wa Dolly addu'a. Bata san lokacin da Dolly ta shigo ɗakin ba sai jin da ta yi a jikinta. Cikin sauri ta buɗe ido tare da miƙewa zaune. Nan take murmushi ya kuɓe mata, ta rungume Dollynta suka kwanta tare tana murmushi da murmushin fuskar nata har bacci ya ɗauke ta. Kaduna. Zaune suke cikin wani katafaren falo na alfarma mai ɗauke da manya-manyan kujeru na alfarma masu numfashi set biyu, launin ash da ruwan madara. Falon ya ƙawatu iya ƙawatuwa, ya ji komai da ake buƙata. Idan na ce zan tsaya zayyana muku kyan falon nan, to za mu kwana mu wuni ba mu kammala ba. Tsala-tsalan 'yan mata ne su biyu, kamannin su ɗaya, sai dai babbar fara ce tas kamar ƙaramar kuma chocolate color ce. Jikinsu jikin hutu ne, suna sanye cikin riga iri ɗaya, wando jeans baki da t-shirt pink. Kayan sun matse su. Babbar za ta kai shekara 20, ta zuba kitson uban attachment ƙanana a kanta wanda ya zo mata har bayanta. Ita kuma ɗayan ba za ta wuce shekara 18 ba. Ba ta yi kitso ba, ta tara gashin ta ɗaure a tsakiyar kai. Ba laifi tana da gashi har bayan wuya, ga gashin nata baƙi irin mai santsi da sheƙi. Dukkansu ba ɗan kwali a kansu. Babbar cikinsu na riƙe da wayar ta ƙirar iPhone 13, ita kuma ƙaramar tana riƙe da Samsung A72. Suna zaune saman sofa mai zaman mutum uku, kowace kanta na kan wayarta tana latsawa. Da sallama wata 'yar matashiyar mata ta shigo falon, ta sauko daga saman bene tana sanye cikin wani danƙareren lace launin blue da ratsin fari. Ɗinkin doguwar riga bubu, wuyanta da hannunta sanye suke da danƙarerriyar sarƙa da abin hannu mai matuƙar kyau da ƙyalli. Ta yi kwalliyarta sosai, ta fita ras cakwai da ita. Wankan tarwaɗa ce matar, a shekaru ba za ta wuce 24 ba. Ƙafarta na sanye cikin takalmi mara tudu fari. Duk inda ta taka sai takalmin ya yi ƙara kwas kwas. Har ta ƙaraso cikin falon, kai tsaye ta nufi saman katafaren dining table da ke shirye da kayan abinci kala-kala tana faɗin, "Afiya, ku zo mu fara breakfast. Abin ku na nan fitowa yanzu nan." Ko kallon inda take ba su yi ba, suka ci gaba da latsa wayarsu suna turɓune fuska. Idan da sabo ta saba, bata damu ba don ba su tanka ta ba. Wucewa ta yi ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun tebul ɗin tana ƙoƙarin buɗe kulolin abincin. Wani kyakkyawan mutum ya sako daga saman bene, mai ɗan jiki kaɗan, fari tas da shi kamar Balarabe, gashi da kwantacciyar saje da gemu mai ɗan tsawo, yana da manya-manyan ido kamar bal, ga dogon hanci, kamansa ɗaya da wadda aka kira da Afiya. Suna ganin ya sako suka miƙe da gudu suka nufe sa suna faɗin, "Abi oyoyo." Rungume su yayi yana faɗin, "Ina kwanan ku, my angels?" "Ina kwana Abi, ya kake?" cewar Afiya. Kafin ya bata amsa, cikin shagwaɓaɓɓiyar murya Umaisha ta ce, "Abi, yunwa nake ji, mu je mu ci abinci." Shafa lallausan gashin kanta yana ya riƙo hannun Umaisha suka nufi tebul ɗin. A Afiya ta bi bayan su. Lokacin antinsu ta gama zuba wa kowa abincinsa a faranti. Ta zauna tana jiran su ƙaraso. Cikin nutsuwa Abi ya zauna saman kujera da ke kusa da antinsu yana faɗin, "Amarya, barka da safiya, har kin tashi?"
Turɓuna fuska a Afiya ta yi a kula ta ce, "Ke Umaisha, ni zan zauna kusa da Abbi fa." Tura bakin Umaisha ta yi a shagwaɓe ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba, ai ni ce ƙarama." Taɓe baki Abi yayi yana faɗin, "Ke a Afiya, ba ga waje kusa da ni ta ɗayan gefen ba? Ki bar wa Umaisha gefen dama tun da dai ita ce ƙarama." Kallon gefen ido Afiya ta yi wa gefen hagu na Abi don inda yake nuna mata ta zauna. Ƙara turɓune fuska ta yi a ranta tana faɗin, "Allah ya kiyaye na zauna kusa da wannan matar. Allah ya kiyaye na zauna kusa da wannan stupid ɗin." Ganin ta yi shiru ne ya sa Abi ya ce, "Umaisha na, ki yi haƙuri ki zo ki zauna ta nan ɓarin, kin ji? Ki bar mata nan ɗin." Ba musu Umaisha ta dawo ta gefen hagun nasa kusa da antinsu ta zauna, ita kuma Afiya ta zauna gefen damansa. A tare suka jawo plate na abincinsu gabansu ita da Umaisha, shi ma Abi ya jawo nashi a natse ya ɗauki spoon. A Afiya sai satar kallonsa take ta ƙasan ido. Yana kai abincin bakinsa a sukwane ya miƙe tsaye tare da fitar da abincin yana faɗin, "A'udhu billahi, Halima, menene haka?" Waro ido waje anti ta yi tare da miƙewa tsaye ita ma tana faɗin, "Me ya faru?" Cikin fushi ya ce, "Tambaya ta kike? Ki ɗanɗana abincin nan mai na ji. Yau shine ranar ki ta farko da kika fara girki a gidan nan. A matsayin ki na amarya, a maimakon ki faranta wa mijinki rai shine zaki min wannan shirman? Idan kin san baki iya girki ba tun farko, me yasa kika ce min baki son masu aiki su min girki? Zaki min kamar abin kirki eh? Wannan wani irin abu ne? Buhun gishiri nawa kika zuba a cikin abincin nan saboda Allah?" Hannu na rawa anti ta sa hannu ta ɗauki cokali ta ɗibi abincin don ta ɗanɗana ta ji. Tana kaiwa bakinta ta fitar a sukwane tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka? Kuma wallahi Abi, ni ban saka gishiri ba a girki na kwata-kwata." A fusace Abi ya juya ya bar falon ba tare da ya sake magana ba. Miƙewa Abi ta yi cike da rashin kunya ta ce, "Ke idan kin san baki iya girki ba, me zaki wani ce zaki iya yi eh? Zudu ba asarar abincin da kika yi. Wato dan baki san darajar abinci ba ko? Dan ba tsohon ki ne yake nemowa ba ko? To wallahi ki bi a hankali, ba za ki zo ne ki mana shirman 'ya'yan talakawan nan ba. Dama an ce ba ku iya samun waje ba. To ki shiga hankalinki, ki nutsu, ki dai san ki nutsu, ki daina rawan jikin nan. Dan kin ga abinci available a nan babu a gida, ki zo ki fara mana barna kamar wata bera." Zuba mata ido anti ta yi tana kallon ta. Idan da sabo ta saba da rashin kunyar a Afiya, sai dai a sati ɗayan da ta yi a gidan, a Afiya bata taɓa mata rashin kunya mai muni da zagi irin na yau ba. Kasancewar iyayenta ba su da ƙarfi, talakawa ne, yasa take haƙuri da rashin kunya a Afiya don kar ta je ta kula ta Abi ya sake ta. Dan tun kafin su yi aure ya sanar da ita haka, kan 'ya'yansa zai iya yin komai, saboda su ne ma yasa ya jima bai yi aure ba. Fu Afiya ta wuce ta haye saman bene tana surfa masifa. Miƙewa Umaisha ta yi ta nufi saman bene tana faɗin, "Sorry anti sarkin iya girki." Ta kai ƙarshen magana tare da kwashewa da dariya ta haye sama. Shiru anti ta yi, ta kasa motsawa daga inda take tsaye. Tunani take ya za ta ɓullo wa matsalar wannan gidan. Waye kuma ya zuba mata gishiri a girki? Ita dai ta san kwata-kwata ma bata sanya gishiri a girkin ta ba. Tana tsaye a wajen har Afiya ta fito sanye da wandon jeans ja da riga fari mai dogon hannu. Ta ɗora wani ɗan ƙaramin ɗan kwali a kanta wanda ya tsaya mata a iya goshi kawai. Ta zubo da kitso huɗu a gaba, biyu ta gefen nan, biyu ta gefen nan. Ta sanya takalmi mai tsini fari a ƙafarta, tana riƙe da makullin motarta da jakarta da waya. Ta zo ta wuce anta amarya ta fice daga falon, shiga dan ƙararriyar motar ta ƙirar Discussion Continue, ta figi motar da gudu ta bar gidan. To masu sauraro, a nan zan ɗan numfasa. Ni Amira na karanta muku in nake cewa mu haɗu da ku a episode na gaba. Na gode. Ina godiya da sauraro. Kar ku manta da danna mun subscribe